Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 10 cikin watan Maris, shekara 2022. Kidaya kwanakinku kashi na biyu, kidaya kwanakinku kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Joshua Sura 13 aya 1 zuwa 6. Joshua Sura 13 aya 1 zuwa 6. Yanzu Joshua ya tsufa ƙwarai, sai Ubangiji ya ce masa, "Ka tsufa ƙwarai, gashi ƙasar da za ku mallaka ta ragu da yawa. Wannan ita ce ƙasar da ta ragu, dukan ƙasar Filistiyawa da ta Gashuriyawa, daga Shiwar da yake gabas da Masar zuwa iyakar Ekron a wajen arewa. Wannan ƙasa ta Kan'aniyawa ce. Akwai ƙasar sarakuna biyar na Filistiyawa da yake a Gaza, da Ashdod, da Ashkelon, da Gat, da Ekron, da ƙasar Awiyawa, da dukan ƙasar Kwaniyawa a wajen kudu, daga Mayana ta Sidoniyawa zuwa Afak, har zuwa iyakar Amoriyawa da ƙasar Gibiliyawa da dukan Lebanon wajen gabas, daga Baal-Gad a gindin dutsen Hermon zuwa iyakar Hamat, da dukan mazaunan ƙasar tuddai tun daga Lebanon zuwa Misrefot Mayim, har da dukan Sidoniyawa. Ni da kaina zan kore su a gaban jama'ar Isra'ila, kai kuwa za ka raba wa Isra'ilawa ƙasar ta zama gadonsu kamar yadda na umarce ka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Joshua Sura 13 aya 1. Joshua Sura 13 aya 1. Joshua kuwa ya tsufa, ya tsufa ƙwarai. Ubangiji kuwa ya ce masa, "Ka tsufa, kana da shekaru, amma da sauran ƙasa da yawa da za a mallaka." Joshua Sura 13 aya 1. Joshua Sura 13 aya 1. Joshua kuwa ya tsufa, ya tsufa ƙwarai. Ubangiji kuwa ya ce masa, "Ka tsufa, kana da shekaru, amma da sauran ƙasa da yawa da za a mallaka." Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta yayin da muka ji fassarar sakonsa a wannan lokaci. Amin. Kidaya kwanakinku kashi na biyu. Kidaya kwanakinku kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, a jiya mun fara tattaunawa a kan kidaya kwanakinmu. Mun gane cewa akwai darasu da yawa a cikin ƙirga kwanakinmu idan muka yi shi yadda ya kamata. A yau za mu ga misali ɗaya na mutumin da bai cima burin dukan aiki da Allah ya ce ya yi ba a lokacin da aka bashi, wato Joshua kenan. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da Joshua ya tsufa ƙwarai, Ubangiji ya bashi kiman aikinsa, wato Ubangiji ya nuna masa menene aikin da ya kamata ya yi, menene kuma ya yi a wannan lokacin. Wannan abin la'akari ne da kuma abin tunani ne a gare mu a yau. Idan muka duba inda muka samu nasi, wato Joshua Sura 13 aya 1, Joshua Sura 13 aya 1, za mu ga cewa Littafi Mai Tsarki ya ce Joshua kuwa ya tsufa, ya tsufa ƙwarai. Ubangiji kuwa ya ce masa, "Ka tsufa, ka yi shekaru da yawa, amma da sauran ƙasa da yawa da za a mallaka." Kaunataccen Ubangiji, wannan kima ce ta ruhaniya, domin kuwa adalin alkalai, wato shi Ubangiji Allah shi da kansa ne ya yanke wannan hukunci. Menene kiman cimma burin da aka samu cikin burin da aka yi sa'ad da aka maye haifuwa? Wato kaunatattun Ubangiji, tambaya gare mu duka. Lokacin da muka karɓi Yesu Kiristi da zafi-zafinta, wani alkawali ne muka yi masa? Me muka ce za mu yi masa? Wani aiki ne ya shigo tunaninmu da zuciyarmu da muka yi alkawali cewa za mu yi wa Allah Ubangiji? Ubangiji yana tuna wa Joshua cewa kwanakin tafiyarsa ya kusa, wato na barin duniya, amma da sauran ƙasa da yawa da za a mallaka.
Mai yiwuwa za a zama fasto, kai, ko ma mutum ba fasto ba ne, amma mu tuna cewa akwai rayuka da yawa waɗanda suke kewaye da mu, wanda har yanzu ba su samu ceto ta Yesu Kiristi ba. Kaunataccen Ubangiji, wani zai iya yana cewa, a'a, ba a kira ni in zama mai bishara ba. Amma a karanta abin da Littafi Mai Tsarki ya faɗa wa wani bishop na ikkilisiya na farko. A nan idan ana cewa bishop, bishop shine mai lura, kamar fasto ne mai lura da ikkilisiya. Menene aka gaya ma wannan bishop ɗin? Za mu ganta abin da aka faɗa masa a cikin Timotawus ta biyu Sura 4 aya 5. Timotawus ta biyu Sura 4 aya 5. Amma ka lura da kowane abu, ka jure wahala, ka yi aikin mai bishara, ka tabbatar da hidimarka. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga cewa an mai da hankalin shi wannan bishop mai lura da ikkilisiya, an ce mishi ya mai da hankali ga duk abin da yake yi, ya jure wahala. Me yasa aka ce jure wahala? Domin lalle ne idan kana aikin bishara akwai wahala, ba abu mai sauƙe ba ne, akwai tsanantawa, amma aka ce mana mu jure. Sannan kuma ka yi aikin mai bishara, ba wai ka kwanta, a'a ni shugaba ne, amma ni ne ake yi wa, ban yi wa kowa ba, a'a, ba irin wannan shugabanci ake so ba. Ina kan nanatawa cewa kalmar da take magana akan shugabanci a Hausance ana ce da ita jagora. Jagora shine ka riƙe goron makaho wanda bai ya gani, kai kake kai shi nan, ka kai shi can, duk inda yake so ya je kai zaka kai shi. To wannan shine ainihin jagoranci. Mu yi aikin mai bishara, mu tabbatar da hidimar mu. Wannan tsako ne ga kowa da ya karɓi Yesu Kiristi ya zama na Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zama masu aikata haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an dasa kowannenmu a cikin jikin Kiristi domin aiki na musamman, amma kuma gashi nan yana ɗaukan lokaci mai tsawo domin ma mu fara yin wannan aiki, balle ma yin batun cika shi. Kaunataccen Ubangiji, idan aka zauna yanzu haka aka yi la'akari, aka yi tunani, za a ga cewa an yi ta ce zan yi haka, a'a zan taimaki gauraye, a'a zan samu hidimar da zan yi ta yi domin wanda suka bijire hanya in ga na ƙarfafa su sun dawo, a'a zan taimaka waɗanda ba su da ilimi su samu ilimi. Babu irin alkawali da tunani da ba a yi ba, amma har yanzu ba a fara wannan ba. Kuma tsammanin ana da dukan lokaci don yinta wa'annan abubuwa, babu lokaci. Kowane wayewan gari raguwar rayuwa ne gare mu. Kowane rana da gari ta waye yana nuna mana cewa muna kusa da tafiya komawa inda muka fito. Kaunataccen Ubangiji, ina roƙonku, wato ni Baba Adeboye, cewa ku daidaita ku kuma aiwatar da aikin da Allah ya hore muku. Kaunataccen Ubangiji, idan mutum bai san menene Allah ya kira sa domin shi ba, a tuntuɓi mutane waɗanda suke da fahimtar irin hikiman nuna wa kowa talent nashi, ko kuma hikiman da Ubangiji ya bayar, ko kuma hidimarsa. Kaunataccen Ubangiji, ko ni da nike muku fasara nan, idan kuka tuntuɓe ni zan cewa ga kasawata, ban san inda Allah Ubangiji yake kirata ba. Muna da abubuwa da yawa da za a yi domin a samu fahimta. Akwai irin shiri wanda John Maxwell ya yi domin ya nuna mana menene za mu yi. Idan muka ansa tambayoyi 72, za mu ga cewa Ubangiji zai taimaka ta wurin Ruhu Mai Tsarki mu fahimci menene hidimarmu da ya kamata. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, amin.
Watakila ba aikin mambari ba ne, wato kai ba mai hawan bagadi ko ke ba mai hawar bagadi ki wa'azi ba ne, amma aikin Allah duk da haka ya kamata mu zama muna yin aikin Allah. Menene ake nufi? Idan muka dubi mutane kamar su Filibus, kamar su Istifanus, an ce mana dattaɓe ne, aikinsu shine raba abinci. Amma lalle mun ga cewa sun zama ba wai kawai masu raba abinci ko hidima ga jama'a ba. Mun ga cewa sun yi wa'azi, sun jawo mutane ga Ubangiji. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa ran da Istifanus zai mutu, ya ga Yesu Kristi ya tashi yana tsaye. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna fa Littafi Mai Tsarki ya ce Yesu Kristi yana zaune a hannun daman Allah Uba. Amma a ranar nan Ubangiji ya tashi tsaye domin me? Domin ya marabci Istifanus. Wato abin nufi, a turance ana ce standing ovation. Idan mutum ya burge, sai ka ga an tashi ana tafi ana gaisa masa, to wannan ne ya faru. Don haka mun ga cewa ga mutane ba masu bishara ba, su kuma ba su da mambarin wa'azi, amma gashi nan sun jawo rayuka ga Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Wannan sana'ar da ake baku na iya zama domin wa Allah wuri mai tsarki a cikin taruwar ikkilisiyarku. Wato abin nufi, Ubangiji Allah ya ba mu abin hannu. Me yasa ya ba mu? Domin aikin ikkilisiyarsa a inda muke. Mai yiwuwa gini ake yi, mai yiwuwa kayan kiɗi ake so a saya. Amma duk da haka, da shekaru 5 sun gudana, har yau ginin da ake yi ba mu taimaka a gama shi ba. Wayansu abubuwa da ake so a yi domin ƙarfafa ikkilisiya, mun ki mu taimaka. Ganin yana kan matakin lintel, wato ginin kenan, yayin da kuma muna haɓaka adadin masana'antarmu na kasuwanci ta ko'ina, wato muna ta buɗe kasuwancinmu da aikinmu yana tafiya, amma ga aikin Ubangiji, ginin Ubangiji, hidimar Ubangiji ga ta nan ta kasa. Kaunataccen Ubangiji, ku tuna, domin idan dare ya zo, sa'ad da kuka tsufa kenan, kuma ba ku da ƙarfi kamar da, to, za a makara don yin aiki. Idan muka duba Yohana ko Yahaya Sura 9 aya 4, Yohana ko Yahaya Sura 9 aya 4 ya ce mana, dare na yi lokacin da ba za a iya aiki ba. Kaunataccen Ubangiji, dare ba komi ba ne, amma lokacin da an tsufa ko kuma an kasa cikin rashin lafiya ko wani abin kasawa wanda ba za a iya aiki ba, to wannan ya zama dare. Amma kuma safiya ita ce lokacin da ake aiki, mutum yana kurciyansa, matashi da sauransu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta da ikon biyayya a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu addu'a ne. Uba, ina roƙonka ka koya mini in kimanta rayuwata, kuma ka bani hikima don cika kadarata cikin sunan Yesu, amin. Uba, ina roƙonka ka koya mini in kimanta rayuwata, kuma ka bani hikima don aikata, don in cika darajata cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Joshua Sura 12 zuwa 14. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Joshua Sura 12 har zuwa 14. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.